Ruɗin Duniya, littafi na 52. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafi na 52. A littafi na 51 mun dakata ne daidai inda ba ni da sauran amfani a rayuwa, wayyo Allah, don Allah ku zo ku ɗauke ni. Ta furta tana sake buga ƙofa daga zaune, sai da ta gaji don kanta sannan ta haƙura ta shiga bayi saboda fitsari da ya matse ta. Kasancewar ɗakin akwai toilet shi yasa ma ta shiga. Tana fitowa ta haɗa kai da gwiwa tana faman tunanin makomar rayuwarta. Idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata ni da ku, yanzu kuma zan ja ku mu tafi tare ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗanda fa kenan suke tare da ni. Waɗanda kuma ba sa nan kuma kar ku zo ku tambaye ni ya aka yi, me ya faru. Eh, don ba zan faɗa ba. Sa, wallahi yarinyar nan an sace ta. What? Kamar ya an sace ta? Me kake faɗa ne? Eh wallahi, lokacin mun kira ta ta fito har ma ta kusa isowa motar mu, sai ta tsaya a motan gaban mu. To a nan muka ga wani mai kayan soja ya tura ta a cikin mota sun wuce. Mun yi ƙoƙarin bin bayan su but ba mu same su ba, motan ta ɓace mana. Yanzu ma ga mu nan muna dubawa. Senator Kasim sai ya ce wannan zancen banza ne ai, bai tsaya jin ta bakin su ba, kawai ya kashe wayan tare da miƙewa ya soma zirga-zirga ransa a ɓace. Maganganun malam ne ya tuna a yadda yake gaya masa. Shikenan kenan sun rasa ta, sai kuma ya kaɗa kai ya wuce ya fita daga ɗakin nasa yana nufan ɗakin Jamima. Tana zane da wata yarinya tana miƙa mata kuɗi, fuskar ta cike da murmushi tana shirin yin magana, sai ta ga ya shigo ɗakin. Ganin yanayinsa sai ta dubi yarinyar ta ce, je ki falo ki jira ni ko ina zuwa. To anti, yarinyar ta miƙe ta fita. Shi kuma sai ya taho yana cewa, kin san waɗannan yaran sun ɓata mana aiki ko? Me ya faru? Akan zancen yarinyar nan mana da malam yana ya ce wai sai an samo ta. Sun je ba su same ta ba, wai wasu ma sun ɗauke ta. Shiru tai tana jinjina maganar, sai kuma ta kalle shi ta ce, amma su suwaye? Numfashi kawai ja bai ce komai ba, sai ta ce ya kamata ka sanar da malam ya san ma me ake ciki. But ni ina ga tunda dai abun nan zai zama da matsala mu bar yarinyar nan kawai. Ina ganin za mu iya samun matsala babba idan muka ci gaba da son nemo yarinyar nan, domin ba yadda muka ɗauke ta ba ne, ba za mu taɓa samun haɗin kanta ba. Duk da ƙarfi za mu yi mata amma za mu sha wahala. Akwai mata da yawa masu irin halayyarta, za mu iya samo su, ga su nan kala-kala, mu ci gaba da harkokinmu ba sai da ita ba. Kawai dai ka share zancenta a gefe. Shikenan, amma zan kira malam in sanar mishi, duk yadda muka yi ma zan faɗa miki. Yayi maganar yana miƙewa daga inda ya zauna a bakin gado kusa da ita, sai ya fita. Bi bayansa suna ci gaba da tattaunawa. Can kuwa gidan su Arab har an soma neman ta, babu ita babu dalilinta, domin dai tunda ta fita ake jiran dawowarta a yi mata kwalliya, babu ita babu ita. Dole Zara ta fito domin dai ta duba ta, but duk inda ta san za ta ganta bata ganta ba. Ta dawo gida tana cewa shegiyar yarinya, shegen yawo ne da ita, yanzu haka ta fita wani wurin ne, sai dai kan ki jira ta ta dawo, mai bi ma ta yi wani wajen daban. Take ce ma mai kwalliyan ɗin ta yi haƙuri. Firdausi da ke wurin ta ce wai kin duba ko ina baki ganta ba ne a waje ɗin? Wallahi anti babu ita, yanzu kuma ga lokaci ya soma ƙurewa, iyakanta ta ɓata mana lokaci, babu amfanin yin fati ɗin ma. Ni kaina ban ga amfanin shi ba tunda dai lokaci ya ƙure. Don dai mutane suna da haƙuri ne, amma a ce tun ɗazun sun zo an ƙya ba su amarya kamar dole. Ki je ki sake duba ta ko za ki ganta. Ki nemi Ummu ita ma sai ta tafi inda take. Okay, Zaran ta furta tana ficewa. Yayin da mai kwalliyan take cewa kiran ta fa aka yi a waya, wai za ta amshi saƙo. Baki san halin yarinyar nan ba ne. Bari in kira ta a waya in ji. Ta ɗauki wayan ta kira but switch off, a kashe wayan, sai ta miƙe. A lokacin Ummun ta shigo tana cewa wai har yanzu bata dawo ba? Bata dawo ba wallahi. Ki je ki duba motocin wajen nan, mai bima tana nan ta makale a motan wani. Ki duba ta a can. Haka Ummun ta fita neman ta amma babu Arab. Abun tun yana ba su haushi, tun ana ganin su ita ta yi wani wajen daban ne, ba tunanin su ya kawo musu cewar wani abu ne faru da ita ba, sai kuma hankula ya soma tashi fa. Yayin da ake ganin yanzu ne an jima ne, yanzu ne an jima ne shiru. Musamman ma da inna ta ji labari hankalinta ya yi matuƙar tashi ƙololuwa. Nan ta birkice ta ce a nemo mata ‘yarta, wallahi ina ta shiga ne. Haka aka dinga yawo gidan biki, kowa gidan jimami yake yi, har ana cewa ina amarya, ina amarya ta ɓata. Har da masu ɗaukar amarya sai da hankulansu ya tashi a nan ana neman amarya. Can kuwa Arab tana can a mawuyacin hali, tana nan ta shiga wani damuwa. Bata ma san makomar rayuwarta ba, amma abun mamaki ana buɗe ƙofar ɗakin sai ta ga Sultan ne. Ta yi matuƙar mamakin ganinsa wanda ya sa ta kasa magana. Shi kuwa ganin yanayinta sai ya rikice ya rufe ta. Ya nufo ta yana tambayar ta halin da take ciki tare da bata haƙuri. Bai yi hakan da niyya ba.
Yayi ne domin dai ya kasa jurewa, wallahi ba zai iya bari a kai ta gidan mijinta ba tare da ya samu natsuwa tare da ita ba. Don haka shi yasa yayi wannan dabaran, amma ba komai ba ne, kawai dai za ta ba shi haɗin kai ne domin dai ya cire wutar sha'awarta da ke barazanar tarwatsa mishi rayuwa. In ba haka ba zai iya mutuwa. Matuƙar ɓaci ran Arab ya ɓaci, domin har ga Allah ya ɗauki alhakinta, shi yasa ta ture shi, ta ga ya zo jikinta yana fama riƙe ta, ranta a matuƙar ɓaci ta ce, "Amma wallahi Allah ya isa ban yafe maka ba, ka ɗauki alhakina tunda har ka saka ni a cikin wannan hali na ƙunci." Ba tare da ya ji komai ba ya sake riƙe ta tare da murmushi ya ce, "I'm sorry baby, ki yi haƙuri, ban yi da niyyar cutar da ke ba. Soyayyar ki ce ta saka na aikata haka. Na kasa jurewa ne wallahi. Ba zan iya bari a kai ki wani gida ba tare da na yi maganin matsalata ba. Ina jin sha'awar ki sosai. Duk da ni na san komai normal ne, gida kika zo. Ko ba haka ba?" "Stop Sultan, ka bar ni in wuce ka kuma ko kuma in yi maka abin da ba sai ka sani ba. Zan yi maka abin da za ka yi da na sanin sani na a rayuwarka." Ta furta idanuwanta jajur tana zare mishi ido. Yadda ya ga ta hau zafi shi yasa ya soma lallaɓa ta, bayan ya kama ta ya haɗa ta da jikinsa yana ta bata haƙuri, yana faman shashafa ta cikin yanayi da ya kasa control ɗin kansa da kansa. Fisge jikinta ta yi ta nufo ƙofa za ta fice, sai kare ta yana cewa, "Please baby, ki bari ko da sau ɗaya ne, ki kwantar min da hankali. Please help me Arab, please help me Arab. Zan biya ki ko nawa kike buƙata, ki faɗa min kawai amount." "Naji, but ba yanzu ba, ka ɓata min rai, baka da abun da za ka yi min wanda zan saurare ka. Ka mayar da ni gida domin dai bana son ka yi sanadiyyan da zan yanke alaƙa da kai, ka mayar da ni gida." Dole ba don ya so ba haka ya haƙura suka fita. Shi da kansa ya tuƙa ta zuwa gida, sai rarrashin ta yake, amma ko sauraron shi Arab ɗin ta ƙi ta yi. Har ga Allah ya ɓata mata rai, kuma kawai dai ta ƙyale shi ne domin dai bata san ma ba ta son ya hana ta komawa gida a yadda take ganin yadda yake, amma da har uwar shi to wallahi sai ta zaga. Yana kusan zuwa gidansu ne ta ce ya sauke ta a wurin. Hakan ne yasa ya tsaya, but bai buɗe ƙofa ba, sai ya ce, "To yanzu ya za mu yi mu rinƙa haɗuwa? I mean ina son ma mu samu lokaci a ɗan ƙanƙanin lokacin nan, since gobe zan koma bakin aikina. An zuwa jibi zan iya yin tafiya. Ba na son ma in tafi ban ji farin ciki a zuciyata ba, tunda dai an fi ƙarfi na a wannan, an ƙwace min ba yadda na iya. To sai a ɗan bani dama ko da na mintuna ne ko?" Wata shegiyar harara ta dalla mishi tare da cewa, "Ka buɗe min mota malam." Zai yi magana ta katse shi da cewa, "Wallahi kar ka sake min irin wannan banzar abun, ka buɗe min ƙofa na fita." Yadda ta hayayyako mishi cikin tsiwa, dole ba don ya so bai buɗe mata ƙofa, duk da ƙaunarta na maƙale a zuciyarsa, domin komai da take mishi shi burge shi take duk abin da ta yi. Sai da ya ga za ta fita sannan ya ce, "Please, I'm sorry Arab, I know na yi laifi, but ba zan sake ba, ki haƙuri ki yafe min kin ji?" Tsaki ta ja ta dalla mishi wata uwar harara ta wuce ta bar shi a wurin. Kai tsaye gida ta nufa saboda halin da ake ciki a lokacin babu wanda ya kula da ita tunda dare ne, kuma ma akwai haske, amma sai hayaniya ake, amarya bata nan. Sai da ta shiga ciki ne fa aka ganta. Ai kuwa nan inna ta rufe ta da fada, inda take shiga ba nan take fita ba. Tana cewa gidan uban waye ta je ta ɗaga musu hankali haka. Yadda suka yi mata cashi yasa ta ki cewa komai, dama tana cikin haushin Sultan shi yasa ma ta ki ta bi ta kansu. Inna ta ce ba za a yi fatin ba, gwara ma su tarkata su tafi kar wani abun ma ya kuma faruwa, tunda ba za a tayar mata da hankali a sanya mata ciwon zuciya babu gaira babu dalili ba, gwara kawai su tafi kawai. Shi yasa aka gama kintsawa, ita ma ta saka kaya, ko kwalliya ma ba a yi mata ba, a haka suka wuce. Su Zara ne kawai da su da suka matsa mata suka ta sanar musu ma abin da ya faru ga baki ɗaya, bata ɓoye musu ba. Su ma duk ransu ya ɓaci, sai zagin shi suke yi, ya ɗauki alhakinsu. Da yake labarin ya kai wa su Hajja, su ma hankalinsu ya tashi matuƙa, ga ba Aliyu ma tunda dai bai zauna a gidan ba a rana. Sai da Zaran ta kira Hajja ta sanar musu an ganta yanzu ma suna hanya, shine hankalinsu ya ƙara kwanciya. Kusan ƙarfe 10 na dare suka kai ta Abuja, da yake dukkaninsu har Firdausi suka tafi, aka tarbe su a sashin Hajja da wasu tsirarru, duk ƙawayen inna ma, sai wasu daga cikin danginta na ƙauye sun zo, amma Goggo Samira ta ƙi zuwa da ita da yaranta, ta dai leƙo biki kuma tun ranar suka wuce ba su kwana ba. Sai da suka ci abinci a rannan a sashin sannan aka kai su faɗin Aliyu. Komai na sashin an canza shi sabo kalkal, babu abun da suka zo da shi. Duk daɗi yayi wannan abubuwa da dama, ya ce ko da cokali ne kada su zo da shi da sunan kayan da Arab za ta yi amfani da shi. Hatta da gyaran gida gaba ɗaya sai da aka canza, dole an san ana sha'ani a gida. Ko iya fenti da kuka sani sai da aka sauya shi ba tare da An ɓata lokaci ba. Gaskiya sashin ya matuƙar burge su, domin dai babu ƙarya Arab ta mori muhalli, duk da dai a ganin ta tamkar kurkuku haka take ganin sashin. Duba da yadda ta tuna da gidan Senator Kasim, ko kwatankwatan kwashin sashin na can bai yi ba. A ganinta ta ci baya ai, ko burge ta ma baya yi. Su kuwa sai santin sashin suke yi, ba wai girma ne ya ba da shi ba, yake da shi ba. Kawai dai yadda aka kashe masa kuɗi ne aka inganta wurin, aka harhaɗa shi da abubuwa na daban-daban. Kuɗi dai, kuɗi dai shi yasa ya tafi da girma, ya tafi kuma da imaninsu. Falo ne ƙarami mai cin set kujeru guda ɗaya, sai toilet da kitchen, sai kuma bedroom guda biyu. Sashin bai da girma tun da dai dama an yi wa Aliyu ne daga baya. Kasancewar Aliyu yana yin gidansa a nan anguwansu, domin babu nisa ma da gida, ko rabi ma ba a yi ba gidan. Tunda dai bai shirya aure yanzu ba, wannan ƙaddararren auren ya taso mishi ne ba tare da ya san ma za a yi ba. Kuma Dadi dama ya ce sai ya fara zama a nan ya ga yanayin zaman nasu da matansa, sannan ma tukun za a ga me ya kamata a yi. Ko bai gama ba, shi zai ba shi gida daga cikin gidajen shi su koma su zauna. Amma dai zama na farko kan dole ya zauna a nan. Since wannan faɗin ma ya yi musu kaɗan, amma sai ya gama yanayin zaman su, in ya duba ya ga abubuwa sun saissaitu, shikenan sai a canza musu gida. Shi ma Aliyu bai ce komai ba da ya yi mishi wannan bayani, tunda a ganinsa ba zai taɓa kai Arab gidansa a matsayin matarsa ba, since baya ɗaukar ta a matarsa, baya son ta kuma ba zai taɓa son ta ba a rayuwarsa. Gidansa kuma na iya wacce yake so yake ƙaunar ta ce, ba ta da darajar da za ta zauna mishi a gida ta saka mishi najasanta a cikin gidansa, wallahi ba zai yiwu ba. To ga Arab ga Aliyu, bari dai mu ga yadda za ta kaya, ya rayuwa zai koma yanzu. Wannan kenan. Zuwa washe gari su Zara suka tarkata ya nasu ya nasu suka tafi, aka watse babu kowa sai Arab da aka bari, sai kuma dangin su Aliyu da suke makare a gida. Sai zuwa ganin Arab ɗin suke yi bayan kowa ma ya watse, irin yadda dai ake zuwa a ga amarya. A lokacin tana kwance a saman gado sai chatting take yi da mutane. Ta yi kwalliya ta cakare a cikin shiganta na atamfa, ɗinkin riga da siket. Babu ƙarya ɗinkin ya fita, musamman ma yadda ma ya haɗe da kyakkyawan jikinta. Fuskan nan tata ta sha kwalliya gwanin sha'awa, domin kafin su Umu ma su tafi suna ta yi mata kwalliya. Har ɗaurin ɗan kwali su suka yi mata, babu abin da aka bari ta yi da kanta. Ba suna tafiya ta zare ɗan kwalin, kasancewar akwai zafi kuma babu wuta a gidan. Lokacin kusan ƙarfe 2:30 ne. Tana hakimce a kan gado wasu daga cikin dangin Aliyu suka zo suna ta sallama, amma tana can ta shige bata san ma suna yi ba tunda ƙofar nata a kulle yake. Sai da Muhibba ta shigo cikin ɗakin cike da farin ciki take cewa, "Anti, antina." Arab ta ɗago tana kallon ta, ita ma tana murmushi tare da cewa, "Tunda na zo ban ganki ba, ina kika shiga?" "I'm sorry anti, wallahi muna tare da wasu cousin ɗina ne. Jiya da yamma muka wuce gidan antin mu Hauwa, sai yanzu ma na dawo. Allah Allah nake yi ni ma na zo na ganki. Baki ji farin cikin da nake ji ba wallahi." Dariya Arab ta ce, "Me too Muhibba, but gaskiya yanzu nake ji yunwa nake ji, ki samo min abincin ƙara." Ta ƙare magana tana ɗan shafa cikinta. "To anti, amma da baƙi na zo suna falo suna jiran ki za ku gaisa. Sai in je in samo miki abincin." "Ok," Arab ta fita tana miƙewa. Dan kwalinta ta ɗauka ta ɗaura shi a saman kanta ba tare da ta ɗaura shi da kyau ba. Suka fita tare suna ci gaba da magana har da ma ɗan dararrakunsu na sabo. Mutane da ke falon duk suna zuba mata idanuwa suna kallon ta. Yawanci kyawun Arab ɗin ya ruɗe su matuƙa. Kuma haƙiƙa sun ga dacewar Aliyu da yarinyar, domin yarinyar iya kyakkyawa kyakkyawa ce. Musamman yadda suka ganta alama akwai wayewa matuƙa tare da ita. Babu ko ɗarɗar a jikinta. Haka ta zauna suka gaisa faram-faram kamar ba ita ba. Yadda ta yi musu raha da sakin jiki shi yasa kuma ta burge su ba kaɗan ba. Suna zaune ne wasu suka sake shigowa a falo. Ammi ne babbar ‘yar Hajja tare da wasu mata, duk dangin Hajjan ne, su ma kamar ‘ya'ya suke a wurinta. Suka shigo suna faɗin, "Ina amaryan ne?" Duk da fara'ansu akan fuskansu suna nan suna murna, kuma kun san yadda amarya take da farin jini ba kaɗan ba. Aka nuna musu Arab da ke zaune akan kujera, ita ma tana kallon su sai ta gaishe su. Suka amsa cikin fara'a suna ɗan zolayanta. Kana kuwa suka ɗan yi mata wa'azi na zamantakewar aure tunda su manya ne ba yara ba.
Haka fa sashin ya cika makil da jama'a, kowa idan ya zo baya fita, sun zauna dai hira suke yi abinsu, wasu kuma kawai dai yanayin amaryan ne yake zaunar da su, musamman yadda suka ganta a araha suna kallon fuskarta. Kuma dama amarya farin jini ne da ita, har ma za a ganta to dole a zauna a wurinta. Daga baya ne ma aka ɗan soma raguwa, lokacin ne ma Muhibba ta kawo mata abinci, ai kuwa ta amsa a gabansu ta zauna a nan fa. Amma ta kasa ci. Muhibba tana mata dariya ta ce ta bari su tafi mana tunda dai tana son ta ci. Baki ta taɓe ta ce a'a kam, yadda nake jin yunwan nan gwara ma in ci kayana tunda dai dama haka take yi kawai za ta ci. Ai ban san ranan tafiyan ku ba, kuma ma ba zan zauna da yunwa ba. Kasancewar tuwo ne har da cire ɗan kwali saboda zafi da ya soma ratsa ta. Wata daga cikin jama'ar wurin da suka rage ta ce da gaskiyar ki wallahi ki ci abincinki. Wasu sai dariya suke yi kawai, amma a baɗini suna jinjina rashin kunya da mamakin wannan amarya, kuma ita ba wata girma ne da ita ba, musamman abin da ba su saba gani ba a al'adansu na Bahaushe. Shi yasa yawancinsu suka tashi da ita a baki, sai gulmanta suke yi, wasu kuwa cewa suke ta burge su, da alama yarinyan babu ruwanta wallahi za ta yi daɗin zama. A ganin su harka da faram-faram ɗin da yanayinta da sabo da mutane, mai bi shi ya kawo irin cewar babu komai ɗin nan. Arab ko kuwa a jikinta bata san ma suna yi ba wallahi, tana tare da Muhibbu ko da suka watse din ita kan da ita suna zaune. Sai daga baya ne ma Anti Husaina ta shigo sashin ta ga Muhibba a falo ita kaɗai, ta ce ina yarinyar? Anti ta shiga toilet ne fa. To je ki ce mata ta shirya zan kai ta sashin Ummu ko? To, Muhibba ta amsa tana wucewa ciki. Lokacin kuwa Arab ɗin ta fito, shi yasa ta faɗa mata saƙon da aka turo ta ta sanar da ita. Gyale kawai ta ɗauka ta yafa a kanta ta ce su tafi. A haka ta fita ko ɗan kwali babu a kanta, sannan gyalen ɗan ƙarami babu abun da ya rufe mata tunda dai share-share ne gyale ɗin. Tana fitowa Anti Husaina ta bi ta da wani kallo. Wai ita ma Arab ɗin kallonta take tunanin inda ma ta san fuskarta take, sai kuma lokaci guda ta tuna a asibiti ranar da suka fara haɗuwa da Aliyu, shi yasa bata iya ce mata komai ba, sai ma ɗauke kanta da ta yi tana gyara gyalen nata. Anti Husaina kuma bata yi mamakin ganinta a haka ba, tunda dai ta yanda ta san wace ce ita, ba sai dai kan bata nuna mata komai ba, duk da fuskarta babu walwala sosai ta ce mu je ko? Tare suka fita gaba ɗayansu, tana gaba, Muhibba da Arab suna binta a baya suna ɗan taɓa taɗi a tsakankaninsu har ma da su dariya. A haka suka ƙarisa sashin Umma, wadda tana zaune da su maman Sumi da ta gayyato su suka zo yi mata biki. Su ma kwana biyu suka yi duk da sun watse sauran. Sai maman Sumayya ne da babbar ƙawarta Hajiya Turai, su ne kawai suna zaune dukkaninsu suna hira suka shigo bayan Anti Husainan ta yi sallama. Shi yasa suka amsa mata suna bin su da kallo, dukkaninsu kallon su suke. Anti Husaina ta yi musu sannu tare da cewa na kawo madadi amarya ne fa. Sai gaba ɗayansu suka sake bin Arab ɗin da kallo, kowace ta saki bakinta don a tunaninsu ƙanwar Muhibba ce, tunda babu wacce zai ce amarya ce a haka a buɗe. Ikon Allah. In ji Umma tana sake ƙarewa Arab ɗin kallo saboda ko kaɗan ta manta kalar yarinyan sau ɗaya ta taɓa ganinta. A yanzu ta ƙara gaskata lallai yarinyan karuwa ce. Tun daga alama nan ya nuna idanuwa a tsaitsaye babu ko kunya a tare da ita. Alama idanuwan ta buɗe suke babu alamar cewar wai za ta rangwama. Maman Sumi ne ta ɗan yi gyaran murya har ta ce wa Arab ɗin ta zo ta zauna mana ta tsaya a nan. Cikin fara'a take kallon ta kamar ma da gaske. Zama ta kan kujera sannan ta gaishe su. Suka amsa cikin fara'a har Umma da farin ciki ya cika mata zuciya. Tana dariya a ranta sai kuma ta tashi cike da rawan jiki ta ce bari ma a kai ta wurin Daɗi ya ganta. Amarya ta so mu je. Anti Husaina ba su tafi ba, suna jiran dawowarta tunda dai sashin Hajja za su wuce da ita, kuma umarnin Hajja ne idan ta kai ta su dawo tare kar ta bar ta a can. Bayan Umma ta kai Arab ɗin ɗakin Daɗi, yana zaune akan gadon shi tunda dai baya zuwa ko ina yanzu saboda jikin nashi dai da yake mishi nauyi. Yanzu baya iya tafiya sosai, ya fi wuni a ɗaki. Ganin Arab ɗin sai ya yalwata fuskarsa da fara'a yana cewa to taho, taho kusa da shi ta zauna. Hakan ne yasa Arab ɗin ta ƙaraso ta zauna a jikin gado tana kallonsa da murmushi akan fuskanta. Shi ya fara ce mata Humaira, ya baƙunta, yau ga ki a gidanmu ko? Dariya ta ɗanyi sai ta ce Daɗi, ai babu wani baƙunta tunda na taɓa zuwa. Haka ne kuwa. Ai na ji daɗi matuƙa da Allah ya sa kika shigo cikin zuri'ata. Don haka ni abun da zan ce miki, ki yi wa mijinki biyayya sau da ƙafa. Duk abun da ya miki ba daidai ba, ki zo ki sanar da ni, ni kuma zan ɗauki mataki, kin ji ko? Kar ki soma ki ce za ki sanar da iyayenki, daga yanzu ni mahaifinki ne, kin ji? Kin zama ‘yata domin Ɗana ne ya ɗauke ki, yadda na ɗauki su Muhibba haka na ɗauke ki. Sai ya kalli Umma da ke zaune a kusa da shi tana faman murmusawa, duk da a zuciyarta baƙin cikin maganar nasa ne cunkushe, but bata nuna akan fuskar nata ba. Ya kamata ma ke ma ki mata nasihan ki, kin ji ko? Tunda ke uwa ce. Gaskiya ne. Ai ni ba abun da zan ce tunda dai komai ka faɗa, sai dai kawai dai ka san halin ɗan namu da taurin rai, har yanzu ya ɗauki ƙafa bai dawo gidan nan ba. Kaga kuwa da cutarwa a bar yarinya ita kaɗai babu miji, ya kamata dai kai wani abun akai. A take a nan fuskar Daɗi ta sauya, sai ya ce ke bar sa, zan nunnuna masa, sai na mugun sassaɓa mishi, don ma ba zan lamunci wannan wulakancin ba, zan ɗauki mata mataki babba. Sai ya kalli Arab ɗin ya ce jiya hankalinmu duk ya biya tashi da aka kira aka ce wai kin ɓata. To, bara mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko? Wato littafi na 53.